Ɗan uwa, aikata alkhairi duk ƙanƙantarsa. A wani lokaci ɗan ƙaramin aikin alkhairin da ka aikata kan iya ceto rayuwa. Sannan sakaci da ƙin yin abin da ya dace a lokacin da ya dace kan iya jawo abubuwa marasa daɗi, a wani lokacin ma har a rasa rayuwa dalilin hakan. Wani lokaci da yamma ina tafiya katsam sai na ci karo da wani abokina mai suna Bello. Muka gaisa, sai na tambayi Bello ina abokin shi Muhammad. Nan take Bello ya amsa min ya ce min ai Muhammad ya taka ƙusa. A dalilin taka wannan ƙusa da ya yi ne ma har ta yi sanadiyar rayuwarsa. Sakamakon sa'a ba a garzaya da Muhammad asibiti ba a lokacin da ya dace. Kaico, ko kun san ni ne sanadiyar akai. Akwai wata ranar Alhamis ina tafiya akan titin unguwarmu sai na ci karo da wani katako da wata zunguririyar ƙusa a jiki. Na yi kamar zan ta da Allah ya sa na ankara na kawar da ƙafata. Maimakon na tsaya na cire ƙusar na yarda katakon a gefe, sai na yi burus na ɗauke kaina na ci gaba da tafiya. Ban yi wata tafiya mai nisa ba sai na ci karo da Bello da Muhammad. Na tsaya muka gaisa. Bayan mun gaisa ne sun wuce sun tafiyarsu. Ashe Muhammad ya taka wannan ƙusa da take jikin wannan katako da ke kan gefen hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wannan ƙusa da Muhammad ya taka ita ce za ta zama ajalinsa. Ashe da na ɗauke ƙusar da take jikin wannan katako na wurga a gefe, da maybe Muhammad bai taka wannan ƙusa har ya sha wahala, wahalar kuma ya zama ta zama shine ajalinsa. Ɗan abin alkhairi kaɗan da na ƙi, gashi ya jefa Muhammad cikin wahala, daga ƙarshe har ya rasa ransa. ‘Ya'yan uwana musulmi, mu lizimta aikin alkhairi duk ƙanƙantarsa. Kar mu yarda shaiɗan ya dinga yi mana mummunar huɗuba a lokacin da muka yi yunƙurin aikata wani abin alkhairi. Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan ya kuma ba mu ikon aikata alkhairi a duk inda muke. Amin summa amin.
Me na yi a